Ni na fara wannan zanga-zanga, kuma mutanen nan sun gayyace mu, mun je mun. Ni na fara wannan zanga-zanga, kuma mutanen nan sun gayyace mu, mun je mun gansu, mun yi zama da su. Ba zai yiwu mu ce za mu yi zanga-zanga duk ƙasa, ku ce wai a yi shi a Jos ne kawai da Kaduna da Abuja ba. Kaga, which mean akwai wani abu kenan. So mu supporters na democracy ba mu tare da su. Yawwa, yes, mun san hali da muke ciki, kuma ba wai dai muna jin daɗi ba ne. Har yanzu za mu ci gaba da gaya ma gwamnati ta zo ta kwato mana mutanenmu. Muna bukatan zaman lafiya a Zamfara, muna bukatan zaman lafiya a Katsina, Kano, Maiduguri, Taraba, ko kai duk Kebbi, duk arewacin Najeriya muna bukatan. Murtala Garba, wanda aka fi sani da Murtala Gamji, ni ne former president na matasan majalisar matasa na Najeriya gabaki daya. Yanzu kuma ni ne shugaban matasa dattijai. Ka gan mu dai matasa ne, amma dattijai, shehinai, shahirai, duk muna tafiyan nan.
Na arewacin Najeriya.
Na arewacin Najeriya.
Menene makasudin wannan taro?
A makasudin wannan taro shine mun kira ne mu gaya wa duniya da malamanmu da fastocinmu da ɗalibanmu maza da mata, Krista da Musulmi, cewa wannan zanga-zanga da ake so a yi tana akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi, akwai shaidanci a ciki. Ni na fara wannan zanga-zanga, kuma mutanen nan sun gayyace mu, mun je mun gansu, mun yi zama da su. Ba zai yiwu mu ce za mu yi zanga-zanga duk ƙasa, ku ce wai a yi shi a Jos ne kawai da Kaduna da Abuja ba. Kaga, which mean akwai wani abu kenan. So mu supporters na democracy ba mu tare da su. Yawwa, yes, mun san hali da muke ciki, kuma ba wai dai muna jin daɗi ba ne. Har yanzu za mu ci gaba da gaya ma gwamnati ta zo ta kwato mana mutanenmu. Muna bukatan zaman lafiya a Zamfara, muna bukatan zaman lafiya a Katsina, Kano, Maiduguri, Taraba, ko kai duk Kebbi, duk arewacin Najeriya muna bukatan. Kuma yunwan nan yayi yawa. Wannan rararan mai ne ko menene, a cire shi, a dawo mana da kayanmu. Ina ciki faɗan da mu ci gaba da shi, amma ba irin wannan zanga-zanga na sata, kashe kayan mutane, a destroying mana, ana zagin malamai, ba namu bane wannan.
Comrade, ana ganin kamar ita gwamnati ba yaren da take ji kamar zanga-zanga. Da kun taso kuma kun samu goyon baya, yanzu kun ce kun janye. Wani hanya kuka ɗauka wajen sanar da ita?
E, janyewan mu da muka janye ita wannan da suke so su yi nan shine ba mu a ciki. Kuma muna kira duk ba are, duk ɗan arewa, Krista da Musulmi da yan bori, inda kai ɗan arewa ne, ba mu so.
Shin a yanzu akwai wani shiri da ku yi don tunasar da gwamnati muhimman bukatunku ga al'umma?
Eh, muna kan matakin kakanmu Sardauna da ya aje mu. Muna da hanyoyi da muke bi. Mukan tura sarakanmu, mu tura malamanmu. Idan bai yi ba, sai mu matasa mu dawo mu bi ta a biyayya, kuma da cikin biyayya da lumana, babu zage-zage, babu fada. Ba mu so abin da ya faru a Jos kwanaki, daga 'yan sa zaka fara kone-kone, ya zama na addini, ya zama na kabilanci. Ya faru a Lagos, an yi kone-kone. Ba mu son wannan, kuma ba mu a cikinta.
Yanzu ba kwa gudun cewa matasa su zargi cewa ko an gana da ku ne, an ba ku wani abu yasa kuka janye daga wannan zanga-zanga?
Eh, to wannan duk matashi in ya sanni, tun 2007 ni na fito na fara jagorancin Free Major Hamza Al-Mustapha. Shugabannin ƙasa na soja sun kira ni, wanda suka shuɗe kenan, sun kira ni, sun bani tsoro, sun bani kuɗi, ban karɓa ba, ban ki ba. SSS sun bani tsoro, sun bani kuɗi, ban karɓa ba, kuma na yi abun. Muka je muka sami Sarkin Musulmi Sa'ad, ina nan da rai lokacin, marigayi Wazirin Sokoto Janaidu ina nan da rai, ya haɗa mu da sarki kakanmu, Sarkin Kano Ado Bayero. Ado ya haɗa mu da Wamban Kano, aka kira aka sake Almustafa. Wannan bai ba mu tsoro ba, ba ba mu kuɗi ba, sai yanzu.
To yanzu kun janye ne gaba ɗaya ko kun ba da wani lokaci ne?
Yanzu a wannan mun janye ta ne baki ɗaya, amma gwagwarmayar mu na kira ga gwamnati batun harkan security a Northern Nigeria, wannan har gobe muna yin ta.
To, mun gode.
A'a, wasu matasa Duk da kiran nan da kuka yi, za su ci gaba da maganganu watakila.
Wayannan 'yan TikTok ne masu son followers, su ma a kama su. Masu son likes ne, a kama su. Duk matashi da ya taso a yi wannan zanga-zanga yana so a kona mana church, a kona mana masallaci, a dinga zagin malamanmu, ana zagin fastocinmu, ana faɗa da juna, ba ma son wannan kuma ba ma tare da su.
Kwamar, ka ce a kama duk wanda ya fito ya ce a yi zanga-zanga. Ina batun yancin faɗin albarkacin baki da
A'a, wannan ɗin da ake so, wannan akwai inda ka kira sallah ma za a kama ka. Ka san akwai inda ka kira sallah limami mare ce, "Kai, wannan bai da hankali." Ka gane ko? To zanga-zangan ma tana da lokacinta. Kamar da Shata ya ce ba a waƙa lahira, to haka akwai lokacin komi da lokacinta. Yauwa, Allah ya
Masu kallon wannan faifai, a nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki kan wannan shirin zanga-zanga ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai mana bayani irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan, ga shi Comrade Murtala Garba ɗin nan. Comrade Murtala Garba, yi mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka?
Alhamdulillah dai, kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar mu ne na arewa. A hakikanin gaskiya, tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina. Da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi, sai muka ce, "Kai, wannan subsidy din da wannan gwamnatin din su da su ba mu wahala." A lokacin muka fara, sai muna rubuce-rubuce, muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya ya tafiya, muka fara samun goyon baya daga ƙasashen waje, Turai, America, China, ƙasashen Larabawa, waɗansu 'yan Najeriya suna kiran mu. So daga baya bayan nan akwai wani babba da ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt mu 53, ya zaɓi ya na zaɓa matasanmu, dattijanmu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana a Port Harcourt, muka je ya ɗauke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burinmu shine, manufanmu, wannan zanga-zanga ɗin mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a, su abin da suke so su yi, za su ba mu kuɗi, kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi uku ne ko huɗu na arewacin Najeriya, wai domin mu 'yan arewa sun yarda da mu sosai.
Waɗanne jihohi ne waɗannan?
Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga cikin gari ba ne, hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu, akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Sai muka a wajen muka fara tunani, wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wannan matashi ne ko group of matasa ne suka fi mu? So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo
Sallama kamar ta kuɗi kenan.
Yawwa, sun kuma sun ce mana idan muka yi za su ba mu. Sai muka karɓa, muka dawo arewa. Muna zuwa arewa sai abin ya haɗu da maganan dattijanmu. Dattijai suka fara mana magana, muka ce to mu wannan abun ba za mu yi shi ba. Ba wai dai muna ba za mu yi ba domin muna farin ciki ne da gwamnatin, a'a, muna kira ga gwamnatin din ta saurari magananmu. Amma wannan abun da ake so a yi, gaskiya akwai abin da Hausa suke ce akwai lauje cikin naɗi. Mutanen nan ba su da manufa na ƙwarai. Mu kuma kowa ya sani a ƙasan nan, mu ni na initiating Free Al Mustafa, kuma da support na Sarkin Kano marigayi Ado Bayero da Wamban Kano suka sa har sarki da Jonathan ya sa Al-Mustapha ya fita. Ba ba mu kuɗi ba. Manyan shugabannin ƙasa na da na sojoji suka ce min kar in yi, amma na ki, na ce a zan yi. So mu ba domin kuɗi ba ne, kishin arewa muke yi. Idan muka yi wannan abun, gaskiya inda na gani da abun da mutanen nan suke nufi, ba zai kafa mana ɗa mai ido ba.
Shine muka withdraw. Mu mun withdraw, ya ne ake faɗi a Hausa?
Mun janye.
Mun janye, ba mu tare da wannan protest din da ake so a yi. Wannan protest din zai samu da mu samu matsala da malamanmu da fastocinmu da mu kanmu. Ana so a hassada wani abu ne. So mu mun ki wannan abun, ba za mu yi ta ba.
Murtala, ka ce akwai lauje cikin naɗi, me kake nufi?
What I mean by lauje cikin naɗi, don suna mana wani irin calculation, wai a'a, abinda ma yafi ba mu tsoro, wai suna ga mana yawan police da suke Abuja, yawan police da suke Villa, yawan security da suke Villa, abun da suke mana planning, za mu fi ƙarfin wannan abun. So wani tafiya ne a matsayin mu na matasa za mu fi ƙarfi? Mu ba mu fito mu yi fada da kowa ba. Duk wanda ya ce maka zai fi da ka fi ƙarfin security agency, a sai da zo da fada kenan ko da wani abu daban. So ba za mu yarda abin da ya faru a Lagos, aka yaudare su suka na dukiyoyin yan wansu, mu ba za mu yarda ba.
Akwai wani jami'in gwamnati da ya zargin masu son kifar da gwamnati da suke son shirya wannan zanga-zangar. Wato a taƙaice akwai hannun irin wannan fargabar kenan.
A hakikanin gaskiya ya fi ƙarfin kifar da gwamnati ma. Inda da kifar da gwamnati ne kawai ta tafi, ai an juma ana kifar da gwamnati. Ai lokacin su Babangida an kifar da gwamnati, ba kashe kowa ba. Amma wannan ya fi ƙarfin kifar da gwamnati. Irin abin da ya faru a Sudan, dan na kashe ɗanwa a masallaci, dan na kashe ɗanwa a church, a shago. That is what we come, because mu mun bi mutane, mun ga abin da suke yi. So mu muna kira ga wannan gwamnatin, muna musu, muna jan kunnen su, wannan batun subsidy nan, su san inda za su yi su making nashi ya zama very low, mutanen mu su samu a ci abinci. Kuma arewa muna cikin wani irin hali na insecurity da kasan Taraba. Yanzu shekaran jiya Taraba an kashe babanmu, sarki ne na Cancanji, garin da Alhaji Amadu Cancanji suna Dabo duka muka fito wannan ƙasa, an kashe sarkinmu da ɗan shi. So ina daga cikin abin da yake ba mu haushi ga wannan gwamnati ne.
Murtala Garba, taƙaice da in an yi wannan zanga-zangar kuna ganin za a samu asarar rayuka?
A za a samu asaran rayuka da dukiya. Wa'innan mutane anti zaman lafiya ne, ba mu son su, kuma ba za mu yi ba. Mun zauna da su, ba za mu yi ba. Kuma duk wanda ka ga insisting a yi wannan abun, so gwamnati su kama shi, ko ɗan ina ne, ko kuma jahili ne, ko ɗan social media ne da yake son followers. Mu ba yan social media ba ne, ba yan TikTok ba ne. Suna neman followers ne kawai.
Murtala Garba, a taƙaice da ku me kuke so ku cimma ne? Kuna ɗauka za ku iya zanga-zangar ba tare da an samu matsala ba?
A mun yi zanga-zanga ai, na ga maka, muna ɗalibai ma muka yi zanga-zanga ya girgiza Najeriya, Free Major Hamza Al-Mustapha. Wannan manya ne masu duniya suka kama shi, amma muka fito kamar da wasa, muka shiga ko ina, kuma jama'a ta yi. Kuma Goodluck Jonathan shugaban ƙasa ya taimaka da sarkin da sarakanmu, sarkin musulmi da Ado Bayero da so Wamban Kano, musamman Wambai, sun taimake mu an yi. So mu ba masu tada zaune tsaye ba ne.
A ƙarshe yanzu tunda kun janye a zanga-zangar nan, kuna ga za ta iya nasara ko musamman ma arewa?
A yanzu ai ba mu yin ta ne, ba za mu yi ta ba, ba mu cikin wannan tafiyan. Yawwa, ba za ka ce mu je gonan baba na ka riƙe ashana ba. Garma da fatanya da adda muka sani ake ya gona. So ba ma wannan tafiya din gaskiya.
Wato kun dai karya lagon tafiyar kenan kake gani?
Ba karya ba ma, mun cire ta ne. In ka ce karya da iya haɗawa ai. Mun cire ta ne, ba mu tare da wannan tafiyan.
Shikenan, Comrade Murtala Garba, Allah ya nuna mana wannan lokaci kuma ba wa Najeriya zaman lafiya da abinci.
Amin, amin.
Madalla.
Amin, amin.